Gaɓar fahimtar juna. Gaɓar fahimtar juna. Mun kiransa da fahimtar juna saboda muhimmancinsa da kuma tasirinsa a rayuwa. Wato fahimtar juna, da yawa mata sukan samu gurgun tunani a kanta ta yadda suke fahimtar namiji a lokacin da suke mu'amala da shi. Ba sa yin hasashen shekarunsa na gaba, ba sa yin hasashen canje-canje da zai iya samu a rayuwarsa. Hakanan su ma maza sukan yi wannan gurguwar fahimta, sukan ɗauka mace mai kirki yau komai canjin da ta samu sunanta mai kirki, mara kirki yau komai canjin da ta samu bata da kirki kuma ba za ta taɓa yin kirki ba. Ba haka abin yake ba. Wannan abin ya kai masoya da dama rijiya, ya kai masoya da dama ramin da akan ce tsalle guda ake yi a shiga sai an yi tsalle dubu bai fito ba. Da yawa sun auri talaka, mata ne sun auri wani talaka da ba shi da abin yi saboda kirkinsa da kamun kansa, amma ba su yi hasashen idan ya zama mai kuɗi ko idan ya warware wani ɗabi'a zai yi ba. So idan ya warware sai su shiga wata irin yanayi mara daɗi, su tsinci kansu a wata irin ɗabi'a mara abu. To wannan shi ya saka wannan shiri ya fito a wannan fitowa domin tunasar da masoya dukkan kyan ɗabi'ar mutum. Duka abin da aka gani za a aure shi a kai, a yi hasashen cewar shi ɗan adam ne kuma namiji ne, kuma akwai ɗabi'u na maza wanda yau da gobe dole sai sun bayyana. Saninsu baya nufin a fasa aurensa, a'a, yana nufin a shirya wa aurensa. Sannan ɓangare na biyu, da yawan maza sukan tsinci kansa a irin wannan yanayi su ma sai su so mace domin tana cikin wani hali na tausayi, sai ta shagwaɓe musu, ta nuna musu sai su ɗauka gaske ne. Bayan kash, idan ta canja daga wannan yanayin za ta komo wasu ɗabi'un na daban. Mai yiwuwa da ba wannan ne ɗabi'unta ba, yanayin da ta shiga ne yasa take yin wannan ɗabi'a. Akan haka wajibin da yake kan namiji shine duk a yanayin da ya samu mace, na biyayya ne, na kyautatawa ne, na ruju'i ne ilallah, to yayi ƙoƙarin sano asalin halinta da kuma canji da akan samu a cikin ɗabi'un mace idan lokaci ya nisa. Hakanan kuma ya yi ƙoƙari na gano ɗabi'un mata kai tsaye, wanda ita ma mace ce, lokacin da ta yi su ba za ta yi abin da zai ba shi mamaki ba. Akan haka muke kira ga masoya, lallai idan ana son soyayya ɗorarriya, a fara fahimtar ɗabi'u na ɗan adam, sannan a fahimci ɗabi'u na abokin soyayya, mace yake ko namiji, a lokacin da yake jin daɗi, sannan a san ɗabi'unsa a lokacin da yake cikin damuwa ko lokacin da take cikin damuwa. Wannan zai taimaka a samar da wani abu ginshiƙi ko kuma a samar da wani abu da zai saka danƙo da daɗewa a cikin harkar soyayya. Amma idan ba haka ba, za a fara kuma za ta rushe a ɗan gajeren lokaci. Me yasa za ta rushe? Saboda an gina ta ne akan tsammanin warabbuka. Wai malam ya ƙi noma don sa rai da hatsin zakka.